Sai rukuni na tara su ne 'yan Ashabul Kahfi Warraƙim Najeriya. Su ne rukuni na tara wanda suka ba da gagarumar gudunmawa wajen cin zaɓen Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Wannan ma na rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ka yadda ko kakka yadda, kamar yadda na faɗa a jama'ara, kana zara ƙuri'un 'yan Ashabul Kahfi, wallahi labarin zai canza. Duk duniya ta gani, duk duniya ta ji yadda 'yan Ashabul Kahfi suka fito kwansu da kwarkwatarsu, suka kasa, suka tsare, suka raka, suka jira sai da aka tabbatar Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe. Saboda haka su ne rukuni na tara wanda suka ba da gagarumar gudunmawa, suka ba da gagarumin taimako a wannan nasara ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP. Kana zara ƙuri'unsu, ko abin da ya faru a Dala, kusan idan ka je za ka ga fiye da tusat na mutanen da suke wajen 'yan Ashabul Kahfi ne. Suka tsaya babu tsoro, babu shakka, sai da aka fito da ƙuri'ar Dala aka taho da ita, suka biyo motar a ƙafa, wanda shi Madugu ya zo lokacin. Aka zo aka kai wannan sakamakon Dala, aka kai shi ainihin hedikwata INEC. Duk wannan abun da ya faru, in dai ka san ka je ka ga mutanen da suka tsaya aka kwana a wajen, za ka ga majoritinsu suna nan 'yan Ashabul Kahfi ne. Saboda suna son su cika wa malaminsu burinsu na cewa lalle lalle a kada wannan gwamnati don ta musu adalci. Haka suka fito, aka kasa, aka tsare, aka raka, sai da suka ga an kifar da wannan gwamnatin ta ɗan akuya. To wannan su ne rukunai ɓangarori guda tara wanda kowane ɓangare ya ba da gudunmawa wajen cin zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma kowane ɓangare idan ka cire ƙuri'arsa za a iya samun matsala a sakamakon. Kuma kowane ɓangare akwai manufa, akwai dalilin da ya sa suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba kamar ƙuri'a 800,000 ɗin can ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamar yadda na faɗa, ita mono wato stylistic ce, mono symbolic ƙuri'a ce gaba ɗaya ta 'yan jari hujja, kuma manufarsu kawai a ci gaba da danna talaka da shaƙe talaka da murƙure talaka da musguna wa talaka. Shine kawai aims ɗinsu. Amma wannan rukunan kowa da manufarsa da ya zaɓi Abba. Sa na ce ƙuri'a miliyan 1 nan da dubu ashirin da wani abu wacce Abba Kabir Yusuf ya samu, ƙuri'a ce hatsin bara. Gashi rukuni ne guda tara, kuma kowane rukuni da manufar da ta sa suka zaɓa. Kuma idan wannan manufar da ta sa suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf har aka gama shekara 4 nan suka ga wannan burin nasu ko dalilin da ya sa suka yi zaɓen bai cika ba, to a zaɓen 2027 za a iya samun matsala. Wannan rukuni taran su bukatunsu da dalilansu da ya sa suka zaɓi Abba Kabir Yusuf shi ya zama ya zama blueprint na wannan gwamnati. Shi ya kamata ya zama blueprint na wannan gwamnati. Kamar yadda muka faɗa, rukunin farko su ne 'yan kasuwa, na biyu 'yan adaidaita saho, 'yan fansho da ma'aikatan gwamnati, 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, 'yan kishin ƙasa wanda ya haɗa da scholars da civil society organization da media, sai ɗaliban makarantun gaba da sakandare, sai waɗanda suke takaicin sai da makarantu, makabartu, masallatai, asibitoci, kotuna da guraren al'adu da guraren wasanni da motsa jiki, sai waɗanda suke baƙin ciki da takaicin wato gididdiba masarautar Kano mai ɗimbin shekara na tarihi na sama da shekara 1000, sai na ƙarshe 'yan Ashabul Kahfi Waraƙim Najeriya. Wannan su ne in ka haɗa ƙuri'unsu zai baka miliyan 1 da dubu ashirin da wani abu wanda Abba Kabir Yusuf ya samu. Kuma kowanne daga cikinsu suna da manufa da dalilin da yasa suka zaɓi wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf. Shi yasa a wannan program mai rabon shan duka dole ba na son ya haura awa ɗaya, za mu tsaya a nan, za mu shiga bi. A bi ɗin Za mu ji kowane ɓangare menene bukatun nasu, kowane ɓangare taran nan menene manufar da ta sa suka zaɓi Abba Kabir Yusuf, me kuma suke nema a gwamnatin Abba Kabir Yusuf, me suke son gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta musu, wanda idan ba ta musu ba a zaɓen da in Allah ya kai mu na 2027 za a iya samun matsala idan ba a biya musu wannan bukatun ba, idan ba a biya musu dalilan nan da yasa suka zaɓi gwamnatin. Za mu tsaya a nan, za mu shiga wannan shiri mai rabon shan duka bi. A nan za mu ji ragowar abubuwa da sauran batutuwa insha Allah. A nan za mu tsaya, za mu shiga bi ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Honorable Hashim Hussein Hashim Fage Barista. Na gode.